An bayyana baiwa yara ilimin addini da na zamani a matsayin babban abin da ke yin jagora wajen samun al'umma ta gari. Wani babban malamin addinin Islama a nan Kaduna, Malam Abubakar Fahad, ya bayyana haka a lokacin saukan karatun Alkur'ani mai girma karo na farko wanda makarantar Al-Amin Foundation School ta gudanar a garin Ɗan Daura da ke yankin karamar hukumar Kauru ta nan jihar Kaduna. Malam Abubakar Fahad ya ce matuƙar aka bada muhimmanci a karatun addini da na zamani ga yara, to babu shakka za a samu al'umma ta ƙwarai.
Na sani cewa makarantar nan suna bakin ƙoƙari, suna himma, kuma kila an ɗan ɗora wani abu da kowane ɗalibi zai biya a bisa ƙa'ida. Amma wannan bai zai hana ku ɗaiɗaikun mutanen gari ku ba da gudunmuwarku a wannan makaranta.
A nashi jawabin, shugaban al'umma Alhaji Usman Lado Ɗan Daura, wanda ya kasance a wajen saukan karatun, ya bayyana mahimmancin tallafawa makarantu a matsayin babban jari ga kowane musulmi, domin kuwa tanadi ne a ranar gobe kiyama.
Al'ummar za ta ginu idan ba ta da ilimi ta koma baya. So mu al'umman Ɗan Daura al'umma ce wanda muke fuskantar zamani. To gashi Allah ya fara nuna mana cewa a cikin makarantun da muke da su ana iya karantar da addini, ana iya karantar da boko.
Alhaji Usman Lado ya yi kira ga ɗaliban da suka yi sauka su ci gaba da yin biyayya ga iyayensu da malamai, su kuma ci gaba da neman ilimi. Shi kuwa shugaban makarantar, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya ce makarantar tana fama da matsaloli da dama, musamman ma matsuguni nata na kanta, inda ya yi kiran samun wurin zama daga 'yan uwa musulmai.
Sai a wayi gari duk karatun yaron ya zama shi haddan ta watse, tun da damu bai zuwa makaranta, yanzu muraja'an ya watsar. Sannan sauran karatuka da suke ga sunan ba su da iyaka, ilimi teku ne bai da iyaka, shi ma yaron da an haramta mashi wannan da sauransu. Da haka muna fama da wannan kalubalen dangane da yaran da suka ainihin kammala haddan Alkur'ani, da sun gama haddan tana ɗanya jagal, ba a juya an tusa ta ta zauna ba, sai ya kuma yaro kuma an fara kowane kula da makarantar, iyayen ba su damu ba, shi ma yaron bai damu ba, an fara baya baya, tare da cewa a wannan lokacin ne ƙalubale ke gaban ainihin yaron.
Su ma wasu daga cikin ɗaliban da suka yi sauka sun bayyana farin cikin su bisa shaida wannan rana.
Babu abin da zan ce musu sai dai ina ƙara gode musu, ina ƙara jaddada godiya na a gare su saboda sun taimake ni, sun taimaki rayuwana na sani a wannan tafarki da suka yi. Ina ƙara gode wa malamai na da kuma ainihin iyayena.
To, wannan rana ne dai da ba za mu manta da shi ba na har abada. Rana ne na ranar farin ciki wanda ba za mu taɓa samun kamar shi ba.
Adadin ɗalibai 22 ne suka yi sauka, kuma taron ya samu halartar manyan mutane da suka fito daga yankuna daban-daban na ƙaramar hukumar Kauru da jihar Kaduna baki ɗaya.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Abdullahi, labaran YCMC Media, Kaduna.